Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'id, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da bibiyan mu a wannan tasha ta mu ko wannan makaranta ta mu mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyo na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau yan uwa za mu yi wani bidiyo mai mahimmanci ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi alwala. A baya mun yi ta bayani akan rukunin alwala da sunnoninta. Yau insha Allah za mu yi alwala a aikace, saboda ya daga cikin mutane ba mun koyo ta ba ne a makaranta, kawai mun yi mun ga ana yi ne mu muna yi. To yau insha Allah za mu koyar da ku arwala irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam practical, ma'ana yadda Annabi ya yi ta aikace, domin arwala irin ibadodi ne wanda ya kamata a yi su a aikace domin mutane su amfana. In ka iya sai ka ƙara iyawa, in baka iya ba kuma sai ga shin wai ina ne nake kuskure arwala ta, dama haka ne ni ban sani ba, kaga sai ka gyara. Kafin mu fara wannan gabatar wannan bidiyon, idan kana bibin mu tashar mu ta YouTube, misali a tashar mu ta Alfasaha, idan baka danna subscribing baka danna wannan subscribing, domin wannan subscribing yana sawa idan mun tsora bidiyon mu na daban a sanar da kai kuma ka same shi kai tsaye insha Allah. Ƴan uwa, alwala ɗaya ce daga cikin ibadu na sallah wanda sallah ba ta samun inganci sai da ita. Ƴan uwa, alwala kala kala ce. Alwala war tabbata a gurin manzo Allah sallallahu alaihi iri uku ce. Akwai wanda Annabi yayi ɗaya ɗaya ɗaya, akwai wanda Annabi yake biyu biyu biyu, akwai wanda Annabi yake uku uku. Ma'ana akwai irin wanda yake wanke hannunsa so ɗaya ɗaya, akwai wanda yake yi so biyu biyu, akwai wanda yake so uku ne. Kuma sunna ne kada mutum ya mai alwala shi kullum uku uku. A sunna ne karka canzawa, domin annabin ma bai dogara da ɗaya ba. Wata ne kan yi ɗaya ɗaya, wata ne kan yi biyu biyu, wata ne kan yi mai uku uku. Hasale mu samu an samu ƙarancin ruwa, buta ta ba a cike ba ne, ko a cike take akwai wahalar ruwa, mutum da yawa za su iya yi. Kaga sai yi ɗaya ɗaya domin al'umma da yawa su yi amfani da wannan ruwa. Kuma sunna kai, kaga kai abu biyu, ka karantar da ruwa kuma kai mai kai sunna. Yan uwa, insha Allah ba za mu tsawaita bayani ba, za mu fara arwala saboda kan bidiyon namu yi tsawo. A idan mutum zai fara arwala, menene ya kamata ya shine na farko bismillah. Wannan bismillah idan za a arwala, kuma wasu malaman ma suna ganin cewa idan baka yi ta baka da arwala, wannan sun dan zafafa, amma dai almuhim ta wannan bismillah mustahabi ne. Shine idan zaka fara sallah, zaka fara duk wani aiki, ka fara ambatan Allah. Da haka su mustahabi idan zaka fara arwala, ko mun ce sunna ne, ka yi ainihin ka ce bismillah. Sannan yana ake bismillah na bismillah nan ba ana cewa bismillahir rahmanir rahim ba ne, a ana cewa me? Bismillah. Yanzu zan yi bismillah, kuma tuntun dama na tana da ruwa na a buta, kuma buta ce mai kyau, kuma ruwa ne mai kyau, ruwa ne tsarkakakke, kamar yadda muka yi ta bayani akan ruwan da ya kamata a arwala da shi. Yanzu ga ruwa na na ajiye, kuma zan fara ainihin gabatar da wannan arwala kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wannan arwala. Yan uwa, na ce za a ce bismillah. Wannan bismillah zaka ce ne bismillah, sai ka riƙe butarka a hannunka na hagu, sai ka riƙa zubo ruwan da hannunka na dama. An gane ko? Za mu fara. Me ake fara shine wanke hannu. Bismillah. Haka zuba ruwa haka, sai kai haka. Sannan wannan tsatsafe da kuka ina wannan tsatsafewa din wajibi ne, wajibi ne. At-takhalilul asabi' shine tsatsefe yatsu. Tsatsefe yatsun hannu wajibi ne. Akwai da yawa muna kuskure, sai ga mutum ya zuba ruwa kawai shikenan. A wannan kuskure ne. Abin da ya tabbata suna shine at-takhallul asabi', tsatsefe yatsotsi. Ka tabbata kowane yatsotsin nan guda biyar ka tsatsefe kowace kuma ka cuccuɗa, kada ka bar kowace luma. Na yi haka ɗaya, na yi nawa? Biyu, na yi na uku. Kuma na faɗa muku cewa kana yin ɗaya ɗaya, kana yin biyu biyu, kana yin uku uku. Yanzu na yi ɗaya ɗaya. Yanzu sai at-tamadmadatu wal istinshe. Yanzu sai mai kuskuren baki da shaƙa ruwa. Zan zuba ruwa haka, sai haka. Kaga na kuskura baki kuma na shaƙa, kuma na al-istinsar shine face ruwa. Sannan shaƙa ba ana shaƙa sosai ƴan uwa. In dai he dai in kana azumi, Allahumma in kana azumi ba a shaƙawa sosai, amma in baka azumi ka shaƙa ruwan ya shiga sosai. Za ka yi haka. Haka zan yi har sau uku. Na kurkura, na shaƙa. Kuma kana iya haka, ka kurkura haka, sai ka kurkura in baka yi asuwaki ba. Amma in ka asuwaki kawai ka sa ruwan ka hatas yayi. Kuma wannan kana yin shi daban-daban, amma ana yin shi a tare yayi. Ka kuskura, ka sa ruwa a bakinka, a memtan ka shaƙa, a memtan ka zubar, a memtan kuma ka yi istisar, ka yi su a taron yahi. An gane ko? To yanzu mun gama kurkura baki da shaƙarwa, sai me? Sai huska.
A nan wani zai tambaye ni, "Malam Ammar, ka ce mana rukuni ne a niyya, sai da niyya ake arwala, to ina ake fara niyya?" Shine abin da 'yan uwa da yawa ba su sani ba, shine niyya arwala ana fara ta ne daga wajen wanke huska. Yanzu kun ga na fara ban yi niyya ba, kaddara ban yi ba niyya arwalal, wajen wanke huska nan ne zan fara kudura niyya, kuma na niyya mahallu alqalb. Ba zan ce ba inni nawaitu salatu kaza, inni nawaitu wudu, a babu buƙatar fara, domin niyya a zuciya take, kuma ta niyyar wajibi ce ko rukuni ne. Sannan ta wani ya daura ta ne tun daga wajen huske huska. Dalili shine Allah yake cewa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi. Allah sai fara ku wanke fuskokinku, sai Allah ya fara kawo rukunin arwala, shine wanke fuska. A wannan ne malamai suka yi tafage cewa da wajen wanke fuska na ake fara niyya. Duk da ba kuskure ba idan na fara niyyar tun farko, dama na ɗauko ruwan zan arwala, ai na yi niyyar, amma mafi kyau ne ka jinkirta niyya wajen sai wanke huska. Da yawa mutane ba su san wannan ba, alhalin wannan sirri ne shi ma na arwala, wajen wanke huska ka kudurta niyyar arwala tun daga nan. Yanzu kan mu bushe, za mu wanke ainihin huska. Za mu ɗauko ruwa haka, sai mu yi haka. Da yawa daga cikin 'yan uwa suna kuskure wanke huska. Ina ne huska, 'yan uwa? Huska shine abin da ya daga nan zuwa haka, shine huska. A kalla da kyau, abin da ya daga nan, nan farkon goshi zuwa nan shine huska. Da kuskure ne ka wanke abin da ya daga nan zuwa nan, sai ga mutum arwala nan bai samu ruwa ba da nan, wannan kuskure ne, arwala ka ba ta yi ba. Da haka a kula da kyau, 'yan uwa. Za mu wanke huska ana haka, gani, ka tabbata ruwa ya shiga. Na wanke huska. In kana da gemu, ana so to in ya kasance gemun kaɗan ne, ka ɗan sa ruwa haka, ruwan ka sa shi haka, gemun ya binne ya wanku. In kuma gemun da yawa ne, kamar mai Akhdari ya faɗi, kawai sai ka ɗan tsatsefe haka, ka sa ruwa ka ɗan fefefe gemun. Amma irin namu na da ɗan kaɗan na ƙananan ustazai, kawai za ka sa ruwa da gemun, shi ma ruwan ya zama ya shiga gemun, ka gane ko? Amma in gemun da yawa ne fa, ba a ce dole ba sai ruwa ya taɓa gemun gaba ɗaya, an gane ko? Mun wanke fuska, sai me? Sai wanke hannu zuwa ina? Zuwa nan. Wanke hannu shine abin da ya daga nan. Kuskure ne da yawa suna ɗauka wanke hannu daga nan ne zuwa nan. A'a, wannan kuskure ne. Wanke hannu na farawa tun daga nan zuwa nan, kuma ba zuwa nan ba. Wannan kamar zaka ka je kai boxing, ba faɗa za ka yi ba, wanke nan, zakin nan za ka wanke, kuma ba daga nan ba, tun daga nan zuwa nan. Kun gani? Kun gani ko? Ban wanke daga nan ba, a hannan duka cikin hannu ne, haka malamai suka faɗa. Shi ma zan yi haka ɗin har sau uku. Na gama. Shi ma na hagun zan yi haka. Ana so dai nan kaɗan shiga kaɗan saboda kakka bar lum'a. Na wanke hannu, sai shafar kai. Shafar kai zaka zubo ruwa haka, sai ka zubar da shi. Ba kwaso ba ka jika kan, a'a, zaka zubo ne haka, sai ka fara. Shi kuma shafar kai ana fara bin min muqaddamin rasi ila qafahu, zuwa ƙeya. Zaka fara daga nan, sai ka fara haka. Yatsun naka zaka musu haka, kowa ya gani? To ba har sai kai haka, ba irin na duk ba kuma kai haka, a'a, zaka musu haka ne. Sai ka fara daga nan, ka kai aller-retour ne, na ake aller-retour, ba a moto ba, a nan ma na aller-retour. Sai ka maido shi hallo inda ka ɗauko shi. In kai, in maido. Malamai suna cewa kai wanne wajibi, maido ba wajibi ne, amma almuhim dai kai me, ka kai ka maido. An gane ko? Kuma ina iya yi kai tsaye, kai tsaye in shiga shafar kunne. In kuma na ga dama sai in ɗauko sabon ruwa, shi ya fi. Ina ko sabon ruwa sai in sa wannan yatsar, wannan wanda nake cewa na kai ko, to wannan yatsar da kake kashe da ita ake so. Wannan sai ka ɗauko su duka biyun, ka sa cikin ramin kunnen ka haka, ka sa ramin kunnen ka sa su haka ko. Wannan kuma wanda kake dangwalawa in zaka je zaɓe, wannan haka ɗin da kake yayi, to wannan ita kuma ita biyo bayan fatar kunnen. Ka saka haka ko, sai ka saka wannan ta bayan kunnen ta yi haka. An gane ko? Bari mu gani. Wannan kun ganta, na sa ta nan, ta wannan ita ma na sa ta nan. Sai wannan ibham, sai ta yi haka, ta biyo bayan kunne haka haka. Shi ma kar ka kwaso ka cika kunnen ka, a'a, in aka ɗauko ruwan haka ake. Ya ba ilsifike ka samu ɗan ruwan dai, sai ka yi haka, wannan sai ka shafa haka. An gane ko?
Na gama. In sai mene? Sai wanke kafafuwa. To, nan gizo ke saƙa. Kafafuwa za a zuba ruwa haka. In zuba ruwa har ƙasa. A nan gurin kana nan tsatsefe yatsun kafa ba wajibi ba ne, amma dai mustahabi ne. Shi ma kuma ba hannun ba kamar kana wankin jiki. A'a, daga nan bakin nan shine ka'bayn, ghadru rijlain ila al-ka'bayn, bakin nan zaka wanke. Mustahabi ne ka sa ruwa sosai, kuma ka tabbata ƙasan fatar shi ma ya samu ruwa. Na wanke kafar dama, sai na dawo ta hagu, ita ma in wanke. An gani? Ana gani ko? Yawwa, to yanzu na gama arwala. Abu biyu nake so in gaya mana akan arwalan nan. Abu na farko shine farawa da dama kafin hagu. Yu'jibu tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi sha'ni kulli, rawahu al-Bukhari wa Muslim, kamar da Aisha ta kawo. Annabi na burge shi damantawa. Shi kuma damantawa na ɗin sunna ne. Ka fara da dama sannan hagu, ka fara da dama sannan hagu. Zan fara wanke hannu, in wanke hannun hagu sannan dama. Sannan kuma gaggautawa, alfauru, gaggautawa. Kada ina arwala ina hira ina wane ban baka labari ba. Kaga motar nan da ta wannan, sai na ƙare bashi labari tun hannu na nan ya bushe, kuma wayan ci gaba da yi. Wannan ba kyau. Kaga arwala kana zance, sai da wasu Malikiya ma suka yukrahul kalamu fil wudu, suka ce yukrahul lafiya sanar kamar yadda mai Izziya kawo. Ana c'est détestable, an ƙi kana arwala kai ta zance. Kaga mutum yana ba da, yana shan rake ma duk ya ajiye raken gefe, ta fara labari kuma arwala. Kaga wannan bai kyau. Ko kana arwala kana gardamar siyasa, sai wani guri ya bushe baka kuma ka ci gaba da yi. A'a, ana son alfauru shine gaggautawa. An gane ko? Farawa da dama da kuma ainihin gaggautawa. Sannan kuma arwalan nan na ce muku niyya na fara daga huska. Duk wanda arwala sai bayan ya huce huska tukwana yayi niyya, niyyar ba ta yi ba. Me yasa? Saboda niyya na fara ta ne tun da wajen huska, huska ba tsakiya ba. Kala kai kana wanke jikinka haka, kana wanke jikinka sai kawai bari mai rashi arwala, shi ma bai yi ba, kamar yadda mun yi bayani haka. Ƴan uwa, wannan shine arwala a aikace yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya arwala. Mun ce yana da kyau ka riƙa yin wataran ɗaya ɗaya ko biyu biyu ko uku, kuma ka riƙa takaita ruwa. Kun ga na ciko buta na, amma yanzu ko rabi ba ta kai ba. To wani zai ciko buta sai ya ga babu komai. Sai ga shi bai mashin da ya ga mutum na girgizawa, in yayi saura kuma ya ƙara ka ya zuba, shi ran shi baya daɗi sai ya ga buta ba komai. Wannan kuskure ne, ba sunna ba ne. Sunna at-taqallul ma, karantar da ruwa shine sunna. Kada kai arwala kamar an wanke mota a gurin, duk gurin ya tabki. Wa arwala ce kai. Kuma ba kyau ka kunna famfo fa ruwa na zuba duk, sai ka zo da kan budo guda arwala guda, ba kyau. Wannan albazaranci ne. Annabi ya ce ko kana bakin teku to ka takaita ruwa, wannan sunna ne. An gane ko? Sai dai Allahumma kana gindin famfon da misali in ka tara hannunka zai baka ruwa, an ka ɗauke zai tsaya. A ƙasar Turai da Laraba da an ci gaba ana haka, amma mu Allahumma kana Niger da Nigeria, wannan famfo ne wanda ka kunna fa zuwa yake. Da haka babu kyau kai arwala a famfo, ka juwo ƴar butar ka, shi ma kada ka ce wai sai kaga babu komai. Wannan shine arwala aikace kamar yadda manzo Allah arwala. Kuma sunna ne in ka ƙare arwala karanta wata addu'a mai muhimmanci. Ba zan tsawaita mana bidiyon ba, a biyo mu a bidiyo na gaba inda zan karanta mana addu'a da ake karantawa in an gama arwala da kuma fa'idar wannan addu'a da wani romo take da na musamman. Da haka wannan addu'a Allah kada ka bari ta wuce ka, ka bi mu a bidiyo na gaba domin ka ji wannan addu'a ka karanta kai ma ka samu falala ake samu da in mutum ya gama arwala ya karanta ta insha Allah. Wannan bidiyon wa wallahi da yawa suna nan ba su iya arwala ba a ƙauyuka, a birane. Dan Allah ko da group biyar ne ka yaɗa, ko da group biyar ne minimum ka tura mutane su fa'idantu ka samu lada. Wallahi za ga wani bai iya arwala ba, amma kana tura mashi ya iya ko, to wallahi a tada kiyama duk arwala da kana da kamasho, kana da lada kai ma. Kaga mun tarar lada yan uwa insha Allah. Kenan mu yaɗa wannan bidiyo zuwa ga gurufuka, WhatsApp, Facebook, iya ƙarhinka, iya datarka, iya group da ke ciki ka yaɗa, kai ƙoƙarin bidiyo shiga ko ina insha Allah. Yan uwa, mu ga bidiyo na gaba insha Allah, sannan gaba like dan bidiyo break insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.